Na biyu kuma sun jajanta ga 'yan uwa, musamman makusanta na shahidai, sun jajanta sosai. Sannan kuma sun yi bayani mai tsawo akan ita wannan waƙi'a, kan cewa babbar jarabawa ce, ba wai ga 'yan uwa kawai ba, ga dukkan wannan al'umma ne. Kowa jarabawa gare shi, ga su azzalumai ɗin da mutanen gari da mu 'yan uwa. Kuma jarabawa daman ta zo, to ba za ka ce kowa da kowa, dama al'umma ana jarabtar mutane, jarabawa wasu sun ci, wasu sun faɗi da sauransu, mana sun yi bayanai. To hasatan kuma akan abin da ya shafi su 'yan uwa, to su malam suka ce to yanzu a buɗe sabon shafi, a haɗu a yi aiki, ba wai jarabawa ta ƙare ba, a yi aiki tare, a yi aiki tare. Sannan kuma ma dai sun ce a sanar da 'yan uwa yadda 'yan uwa suke son ganin su, to gaskiya sun fi son ganin 'yan uwa fiye da yadda 'yan uwa suke son. Amma gaskiya saboda yanayi, kowa da ya san halin da suke ciki, babban matakin farko da yanzu tunda suna cikin 'yanci shine neman lahiyansu, shine dama ake kan gaba. Saboda haka ba zai yanzu a ce an samu daman haɗuwa da dukkan 'yan uwa ba, amma insha Allah an ƙaribin in sun samu lahiya, hatta zaman shan shayi sai an dawo da shi insha Allah. Za a haɗu, za a sha shayi yanda aka saba, za a samu a haɗu a sha shayi a yi bayanai sosai insha Allah. To su malam sun yi waɗannan bayanai akan cewa ba 'yan uwa haƙuri na cewa da yanzu sun zaɓi ne su ɗan gana da 'yan wasu ɗan takaitattun mutane, don waɗanda aka gayyata su malam suka gana da su kamar dai mutum 20 ne da haka, don su isar da saƙo ga sauran 'yan uwa. Amma dai daga baya insha Allah kowa da kowa za su samu daman haɗuwa da su malam, su ji bayani daga gare su kuma su gansu yadda suke shauƙin ganin 'yan uwa. To watakila nasu shauƙin ma ya fi yadda 'yan uwa suke shauƙin ganin su. Kuma dai a isar da saƙon godiya da jinjina ga 'yan uwa gaba ɗaya, kuma a fuskanci aiki, kowa gwargwado yana ba da irin nasa gudunmawa gwargwadon yanda ainihin zai iya. Yauwa, kaga kowa dai gwargwadon irin jarabawansa. Su malam suka ce akwai wasu waɗanda ma ba a gansu ba, amma kuma sun ba da gudunmawa, kuma ba buƙata ma sai an faɗe su. Da waɗanda suka yi zahiri da waɗanda suka yi a ɓoye, to duk kowa ya yi don Allah, kuma Allah ne mai ba da sakayya. Allah ya saka kowa da alkhairi. To insha Allah za mu ɗan takaita da wannan haka dai, sauran sai an haɗu a ji cikakken bayanai da sauran saƙonni insha Allah. Su malam
Salawat Muhammad wa ali Muhammad.